أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da sake saduwa da ku a wannan lokaci, da fatan dukkanin mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa mana ibadar mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda muka fara karatu jiya akan yaƙin Badar, saboda munasaba ta kasancewar a wannan rana ce aka yi yaƙin Badar ɗin, muka ga dacewar ba ya kamata mu bari ta zo ta wuce ba tare da mun tunatar da kanmu wannan babban ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ba, wanda muka faɗa cewa Maulan Mushi Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa liqa'un bi badarin qad usirru bi dhikrihi fa kullun kathirun aw kasirun muqayyad. Yace haɗuwa da aka yi a Badar ɗin nan, Shehu ya ce ina farin ciki ina tuna shi, ko kuma ina farin ciki idan ina ambatan tarihin abin da ya faru. Da haka muka ga dacewar ne. To jiya mun yi karatu na ɗaya, mun yi bayani, mun kwana inda muka yi bayani wato yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba rundunar yaƙin gida biyu, wato akwai ɓangaren muhajiruna kenan, akwai ɓangaren ansaru, wanda ɓangaren muhajirun ɗin nan tutar ta tana hannun Sayyidina Ali, ɓangaren ansaru tutar tana hannun Sa'ad dan Mu'adh. Ɓangaren dama aka sa Zubair dan Awwam, ɓangaren hagun runduna aka sanya Bilal dan Amr, bayan runduna kuma aka sa Kaisu dan Abi Sa'sa'ata. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa wannan guri da ake ce mishi Safara, to sai tura sahabbai ƙwaya biyu, wato Basbas bin Amr al-Jinni da Adi bin Abi Zaghba al-Juhani, ya tura su Badar su je su binciko mishi labarin ayarin Abu Sufyana wanda ya yi koda daga Sham yana kan hanyarsa ta dawowa. Idan ba za a manta ba, mun faɗi cewa Abu Sufyana ɗin nan ya zo ya wuce ta Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bi shi amma ba a riske shi ba, sanda aka je ya riga ya wuce. Saboda haka sai manzo Allah ya lissafa kwanakin dawowa, da haka sai aka tafi a tare shi. To da haka da aka zo wannan guri Safara, sai manzo Allah ya tsaya a nan ya ci dako, ya tura mutum biyu su je su gano mishi Abu Sufyan, yadda idan suka je suka gano shi za su zo su faɗa, sai a san irin matakin da za a ɗauka na a tare shi. To wannan ɓangaren kenan. To da haka su kuma ɓangaren ayarin na Abu Sufyan, Abu Sufyan tun da ya taho daga Syria ya ƙurato Madina, to sai ya zamo yana mugun taka tsantsan, domin ya tabbatar cewar hanyarsa ta komawa gida kewaye take da haɗari. Sai ya zama shi ma yana yin binciken labari, ba tafiya yake yi kawai da ka ba, a'a, duk inda ya ga wani ya haɗu da shi yana tambaye shi, yana mishi tambayoyi. Duk wani ayari da ya gansu sai ya tambaye su al'amura ya ake ciki. Saboda haka aiko ba a daɗe ba sai gashi an zo masa da labari cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da rundunarsa dan su haɗu da shi su tare shi. To Abu Sufyan da ya ji wannan labari sai maza maza ya sufurci wani mutum da ake ce mishi Dumdumu dan Amrul Gifari, ya tura shi Maka ya je ya gaya wa Qurayshawa cewar su fito su kare dukiyarsu, su fito su ba shi kariya, domin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbansa za su tare shi, kuma su babu yadda za su. Nan da nan wannan Dumdumu ya maza ya fita har sai da ya je Maka. Saboda haka ya bi ta baɗin luwadi, yana zuwa ya tsaya kan wato raƙuminsa, ya keta rigarsa. Wannan wata alama ce da su Larabawa suke nuna cewar al'amari na matsala ya same su, ko kuma wani al'amari mai girma ya same su, don a tsaya a saurare shi a ji me yake tafe da shi. Da haka ya keta rigarsa, Ya keta rigarsa ya ce, ya ku taron Ƙuraishawa, ku kawo wa dukiyar ku ɗauki, ku kawo wa dukiyar ku ɗauki, dukiyar ku da take tare da Abu Sufyan. A ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wai ya bijira gare ta cikin sahabbansa, ba abin da ya rage muku yanzu sai dai ku yi maza maza ku je ku riski wannan dukiya ta ku, algausa algausa, ku kawo ɗauki, ku kawo ɗauki, algausa algausa, ku kawo ɗauki, ku kawo ɗauki. Wannan ya ƙwalla wannan da ƙarfi a cikin kwarin Makka bayan ya yi wannan irin nuni wanda yake nuna cewar labarin da ya zo da shi labari ne fa wanda yake cike da wato tasiri. To, yaya mutanen Makka suka tari wannan labari na shi Dumdum? Ai nan da nan ba jira, mutane nan da nan sai aka taru. Nan da nan suna taruwa, abinda suke cewa yanzu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suna zaton wannan wato ayarin namu za ta zama kamar ayarin Ibn al-Hadrami. A'a, wallahi ai ko ba za a yi haka ba, wallahi kaza kaza. Nan da nan sai aka ce to ai ba tsaya za a yi ta surutu ba, ai maza maza a ɗau mataki. To, wani mataki aka ɗauka? Sai aka ce dolen dole kowa ya zamo yana da hannu a wannan fitar da za a yi, domin dukiyar nan da za a je a kai wa ɗauki kowa yana da kaso a ciki. Sai zamana mazaje guda biyu, duk mutum biyu sun haɗu lalle a ciki ɗaya sai ya je, ko ka je ko ka tura wani ya wakilce ka. Saboda haka sai zamana duk manya-manyan ƙwarai kafiran nan manya-manya babu wanda ya jinkiri in ba Abu Lahab ba. Abu Lahab shi kaɗai ne bai je ba. Shi ma sai ya musanya kansa da wani mutum, dama yana bin sa bashi. Sai ce to je ka fanshe ni wannan bashin da nake bin ka kenan, sai a yi lissafi. Amma duk wani babba daga sani wa alara asiri Abu Jahal to hadda shi. Saboda haka suka tara duk, kuma sai suka ba su tsaya iya su ba, sai suka taro shauran ƙabilu na Larabawa su ma aka ce su zo su kawo ɗauki. Dukkan baɗanu baɗanu na Ƙuraishu su ma babu wanda ya jinkiri, kowa ya zo an haɗu. Wanda kawai su ma ba su zo ba a baɗanu baɗanin nan sai Bani Adi, su ne kawai babu a samu mutum ko ɗaya daga cikinsu da ya fita ba. So, mun ji adadin rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa a karatun jiya, su 313. To su kuma adadin kafirai fa, to adadin wannan rundunar da aka tara ta a wannan lokaci tasu sai ta kai mutum 1,300 a farkon tafiya. Sannan rundunar tana da doki ƙwaya 100, kun ji ba, a rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a manta ba, kun ji ba, doki biyu ne kawai. Silke kuwa na yaƙi wanda yake ba da kariya daga sukan makami ko mashi, sai da aka samu silke ƙwaya 600. Aka samu raƙuma fili wanda ba iya sanin adadinsu ba saboda yawa. Babban jagorar runduna shine ra'asul kufuri Aba Jahal bin Hisham. Abu Jahal shine babban kwamanda, shine babban jagora nasu. Saboda haka akwai mataimakansa manya-manyan Qurayshawa su tara. Saboda haka sai zama a wannan tafiya ana soke raƙumi ƙwaya 9, wata rana a soke 10 kullum, saboda tsabar wadatar da ake da ita a wannan tafiya su suke da ita su kafirai. Saboda haka an ɗan samu wata mushkila da ƙabilun Bani Bakar a ɓangaren su kafiran Quraysh. Da aka haɗu, wannan runduna suka haɗu, Abu Jahal ya shirya za a tafi. To sai Qurayshawa suka tuna abin da yake tsakaninsu da tsakanin Bani Bakar na adawa da yaƙi. So da haka sai suka ji tsoron kada wato wannan ƙabila in sun bi ta hanya ko kuma in sun fito kai su biyo su ta baya su kawo musu hari. Wata ƙabila ce Bani Bakar, akwai rigima tsakaninsu da Qurayshawa. To bayan sun haɗu su Qurayshu za a tafi Badar, Sai suke tsoron kan bayan mun tafi su kuma su biyo bayan mu ya zama sun samu wata dama da za su kawo mana hari. Sai aka dinga tunani, to ya ya kamata a yi kenan? Ya ya kamata a yi kenan? To kawai da ke sharri za a tafi, Iblis ɗallis la'anatullahi alai, wallahi sai bayyana ga kafirai a wannan lokacin, ya fito karara, amma sai ya zo musu a surar Suraqatu dan Malik bin Ju'shimin al-Mudliji, sayyidu bani Kinana. Sai ya fito musu a surar wani mutum da ake ce mishi Suraqatu dan Malik, shine shugaban wato kabilar Banu Kinanata. Sai ce musu kakku damu, ana lakum jarun min an ta'tiyakum kinanatu min khalfikum, wato ni na amintar da ku, Kinana ba za ta zo muku da ta bayan ku bi shay'in da wani abu ta karahu da kuke kin sa ba. Kakku da ba dai ni ne shugaban su ba, ku kakku damu, na amintar da ku ba za su zo muku da wani abu da kuke ki ba. To su kuwa kafirai tun a wannan lokaci wato sun shahara da wani abu da ake ce mishi alkawari kuma da gaskiya, ba su suka yin ƙarya ba ko ba su suka saba alkawari ba. To tun da ya gaya musu haka sai suka aminta suka nutsu. Nan ko Iblis ne ya gaya musu wannan zance kawai saboda yana so a fita aje a kwafsa wannan yaƙi din. To a wannan lokaci burinsu ya cika, tattalinsu ya kammala, shirinsu ya gama tsaruwa, al'amari ya tafi yadda suke so. Me ya rage? Kawai sai fita a nufi Badar. To da haka suka fito kwa daga gidajensu, ka kalle su yadda suka fito kamar yadda Allah ya faɗe su, baɗaran wari'a annabi wa yasudduna an sabilillah. Wato an fito cikin takama da jiji da kai da ji da izza da riya, a nuna wa mutane cewar an isa, mu masu ƙarfi ne, mu masu iko ne, mu masu isa ne. An fito kuma an fito da niyyar wato toshe mutane ga barin bin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka ga sunan sun fito, ga Abu Jahal nan a gaba yana jagorancin rundunar, ga wayannan jagorori mutum tara suna biye da shi, ga kuma runduna da adadin ta ta samma mutum 300,000, wanda 600 ciki suna sanye da sulke, ga raƙuma, ga dawakai, ga raƙuman da Allah ya san adadinsu. Kullum ma ana soke 9 ko 10 saboda wadata da ake. Suka gabato kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta su, wato da makamunsu da takubbansu, sun fito suna wato ƙetare iyakar Allah da ƙetare iyakar manzon sallallahu alaihi wasallam. Sannan suna ganin su masu iko ne kansu cimma abin da suka nufa, wagadau ala harbin qadirina. To da haka suka wayi gari suna ganin cewar abin da suka nufa masu iko ne kan cin masa. Suka wayi gari akan yajin hanci da fushi da kwafe akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, saboda suna ganin ai wato wannan kaiwa ayarin su hari wani abu ne kamar wulakanci, a an wulaƙanta su idan aka yi haka. Suka motsa da gaggawa katarmin arewa suka nufi Badar. A hanyar su suka bi ta kwarin nan da ake ce musu Usfana, daga nan suka bi ta Kudaidu, daga nan ba su wata wata ba suka sauka a Juhfa. To a nan Juhfa sai suka ci karo da sabuwar wasiƙa daga Abu Sufyana. Wancan dai Abu Sufyana jagoran wancan ayari da ta shi ne ya turo cewa su fito su kawo wa ayarin su ɗauki, su fito su kawo rundunar su ɗauki, dukiyar su za a tsace ta. To bayan sun amsa kiran sun fito, to yanzu suna daidai wannan guri na Juhfa, sai ga wata sabuwar wasiƙar Abu Sufyana ya kuma aiko musu da ita. Me wasiƙar ta ƙunsa? Me ake faɗa a cikin wasiƙar? Abinda Abu Sufyan ya turo musu da sako, abinda ya ce innakum inna ma kharastum bi tahruzu irakum wa rijalakum wa amwalakum wa qad najjaha Allahu farji'u. Shikenan wasiƙar abinda ta ƙunsa. Yace ya kai Abu Jahal da kai da rundunarka, kun fito ne Dan ku kiyaye ayarinku, wato dukiyarku da mazajenku wanda suke kula da ita dukiyar, wa amwalakum, da dukiyar ta, wa qad najjaha Allah, ya ce Allah ya tsirar da ita, inji shi Abu Sufyan. Ma'ana dai ya samu wata barauniyar hanya ya bi ya tsira, ba su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka me yasa da ba kuka fito? Kun fito ne ku bawa wannan ayari na ku kariya, kun fito ne ku bawa wannan runduna ta ku kariya, to yanzu ta tsira, me ya rage? Farji'u. Abu Sufyan ya ce ku koma, ba sai kun fito ba, ku koma. To ka ji wani sabon umarni. To sai mu ji shin za su koma din ko ba za su koma ba? To ya aka yi? Sai mu ɗan koma baya mu tambayi kanmu mu ce mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mutum biyu su je su bincika masa ayarin Qurayshawa. Daga nan muka bar nan ɓangaren muka dawo ɓangaren su kafirai da irin shirin da suka yi. To yanzu mu kowa mu ji yaya aka yi Abu Sufyan ya tsere ba a cin masa ba, ya aka yi? To yadda aka yi, Abu Sufyana ya biyo kan hanya wadda wannan hanya ita ce babba hanya da duk wanda ya to daga Sham zai zo Madina zai wuce Maka ita zai biyo. Wadda wannan hanya inda ita biyo direct to za a haɗu da rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda muka ambata a baya, Abu Sufyana yana tafiya ne taka tsantsan a faɗake, yana ta bincike, duk wanda ya haɗu da shi yana bincikensa. To da ya zo daga wato ya kusa zuwa Badar, sai ayarin Abu Sufyana suka gabata, sai suka haɗu da wani mutum da ake ce mishi Majidiyya bin Amr. Abu Sufyana sai ya tsaye da Majidiyu, sai ya tambaye shi yaya labarin rundunar Madina. An ce rundunar Madina rundunar sahabbai kenan a radiyallahu anhu, tare da shugaba alaihi salatu wassalam. Sai Majidi dan Amr ya ce ma ra'aitu ahadan, ban ga ɗaya ba da nake mutunsa, sai dai ya ce na ga wasu mahaya ƙwaya biyu, kada ana ha'ila haza turi, sun durƙusar da tagoyinsu bayan wannan tudu na rairayi. Ya ce sannan suka sha ruwa a cikin wata tallawara tasu sai suka tafi. Ya ce na gansu. Ya ce amma tun da na taho ni ban ga wani abu abun tsoro ba, kawai dai na ga wannan mutum biyu da raƙuma sun koyar da raƙumansu a bayan wannan tudun rairayi, sun je sun sha ruwa sun tafi. Abu Sufyan ya ce to na gode. Ai nan da nan Abu Sufyan sai ya gaggawa ya tafi wajen wannan tudun rairayi. Yana zuwa sai ya je, da ya je gurin sai ga kashi na raƙuma. To da ke ƙwararre ne Abu Sufyan, sai ya ibi wannan kashin raƙuma ɗin, sai buɗe kashin raƙuman, yana buɗewa sai ga ƙwallayen dabino a cikin kashin raƙuma ɗin nan. Sai ce wallahi wannan kashin dabbobin Madina ne, lallai waɗannan mutum biyu daga Madina suke, kuma ni suke haƙo, ni suke bincike. Ai yana zuwa da gaggawa sai juyar da wannan ayari nasa, sai canja hanyar da yake bi, wannan babbar hanya, sai koma ta gefen gaci, wato ta ɓangaren yamma, ya bar hanya babba ya koma ɗaya hanyar da take wato a hagun Badar. Wannan canja hanya da ya ta wannan ne ya tsira da wannan ayari, ya zama na ba a haɗu da wato da shi da rundunar musulmi, rundunar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. To da ya ga ya tsira, shi ne ya tura waccan wasiƙa tasa, ya tura wasu Abuja cewar ya tsira su wuce shi kenan, ba sai an dawo ba. To shin sa Abu Jahalin sun yarda da wannan shawara da shi Abu Sufyan ya ba su cewar tunda ayar rundunar su ta tsira su koma gida ba sai an fita an yaƙi ba ko kuwa? To da rundunar Makka suka karɓi wannan wasiƙa ta Abu Sufyan suka karanta, to sai suka yi shiri su koma. Duka kowa sai ya ga to ai shikenan, me za mu tsaya? Ai abin da ya kamata mu yi kawai shine mu koma. Na ya qadi Allahu amran kana mafula. Ai dagutun wannan runduna Abu Jahal kenan sai tashi cikin girman kai da gadaraka, ya ce da Allah na ran zanar ju ba za mu koma ba hatta na rida badaran, sai mun gangara Badar, fa nuqimu biha salasa, mu kon uku a Badar, fa nanharul jazura, mu dinga soke raƙuma, wa nad'amu da'amun, mu ci abinci, wa nasqil khamra, mu sha giya, ji shi. Yace wa ta'zifu lana al-qiyam, zabiyoyi su mana rera mana waƙe, ai waƙoƙi, a shagiya, ai reraye, ai sha'ani. Wa tasma'u binal arabu, larabawa su ji wannan abu da muka yi, wa bi masirina, da tafiyan mu, wa jam'ina, da irin rundunar da muka tara, fala ya zaluna yahabuna na abadan, larabawa ba za su gushe ba suna tsoron mu har abada idan muka yi haka, ba za mu koma ba. To shin jama'a su sun karɓi wannan shawara ta Abu Jahal? Duk da wannan abu da Abu Jahal ya, sai aka nasu ɗan shariƙin ya yi nuni zuwa cewar a'a, kada abu shawara Abu Jahal, lallai lallai a koma. Irin na suka ce a'a, ai su shawara Abu Jahal ita za su yi. To sai ce to shi gaskiya babu shi a wannan tafiya, da shi da dangin Banu Zuhurata bin Kilabin, shi da su gabaki ɗaya sai suka zare jikinsu daga wannan runduna. Shi kuma dama a sanar ɗan shariƙin wato amininsu ne, kuma shugaba ne gare su a cikin wannan tafiyar da ake, shi yake jagorancinsu. Sai ya zamana wannan ya sa ba a samu ɗan ƙabilar Zuhurata, wato dangin Sayyida Amina kenan alaihi salam, ba a samu ko a ɗaya a cikin rundunar da suka je Badar ba. Su ku adadinsu a wannan runduna ya ta samma mutum 300. Kaga kenan ya zabtare wa rundunar Abu Jahal mutum 300, kaga da sun fito su 300,000, kaga yanzu sun zama su 1,000 kenan. Wannan wato hukunci da aka nasu ɗan shari'in ya ɗauka, Banu Zuhurata sun ji daɗinsa, sun yi murna da wannan ra'ayi nasa. Da haka sai ya zamo mai abin girmamawa, abin bi a cikinsu saboda wannan hukunci da ya ɗauka a wannan tafiya da aka yi. Saboda haka bayan su wayannan dangin Zuhurata sun juya da shawarar jagoransu a wannan tafiya a kanasu ɗan sharikin, to Banu Hashim dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito daga cikin su, su ma sai suka ce za su koma, tunda dai abin da ya sa muka fito dama za mu ba wa rundunar mu kariya ne. To yanzu mun fito, rundunar mu kuma ta tsira, to yanzu ne za mu tsaya? Ai sai mu juya, ba sai an je an yi wani abu ba. To da haka sai Abu Jahl ya ce a'a, Allan burshi bai yadda ba, ai lalle lalle su ba za su koma ba, ai lalle lalle wannan jama'a ba za ku je ba, ai ba za ku koma ba, kaza kaza kaza. Ya danne su, ya hana su komawa. Saboda haka suka yadda suka amince Banu Hashim, aka fito da su ala dole ba dan suna so ba. Saboda haka sai ya zama rundunar Makka wanda adadin ta da yake 300,000, sai ya dawo mayaƙa mutum 1,000 bayan Banu Zuhrata sun koma. Saboda haka wannan ayari mutum 1,000 sai suka nufi Badar, suka ci gaba da tafiya har sai da suka sauka a kusa da Badar, a bayan tudun rairayi da yake kusa da Udwatul Kuswa, a bisa iyakokin kwari na Badar. To, ɓangaren, in muka da ɓangaren kuma rundunar musulunci, to labarai da ake nema, manzala sallallahu alaihi wasallam yana ci gaba da wato neman bayanan me yake gudana. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ana ciro mishi bayanai, bai gushe ba akan hanya yana wani kwari da ake ce mishi Wadi Zafirana. Saboda haka ya zama ana ciro mishi labarin ayari da nabir. Da labarin ayari kawai ake ciro mishi, wato labarin mutanen Abu Sufyan. To yanzu kuma labarin biyu ake nema, da labarin Abu Sufyana da kuma labarin ayarin Qurayshawa. Saboda haka labari ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan tadabburi cikin wannan labarin cewar ba abin da ya wanji a yanzu sai dai haɗuwa da wato a kafsa, yanzu yaƙi za a kwafsa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana wannan hali an tabbatar cewar Abu Sufyana ya tsere. Yanzu kuma su wa'annan Gashi sun fito, to ya ya kamata a yi? Abu Sufyan da aka fito tabbas ya tsere, su kuma waɗannan gashi sun fito, mu kuma ba yaƙi muka fito ba, ba mu da kyakkyawan shiri, ba mu da makamai, ba mu da yawan adadi, to yanzu yaya ya kamata a yi? To kawai sai aka kulla zama na shawara. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kulla zaman soji na shawara, a tattauna a ji da manyan sahabbai ne ya kamata a yi. Saboda haka a yi musayar ra'ayi akan wannan al'amari. To a wannan lokacin zuciyar shashin sahabbai ta raurawa, sun ji tsoron gamuwa a gabza yaƙi. Me yasa? Saboda irin yanayin da ake ciki, ba shirin yaƙi aka fito ba. Sun zamo kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzuruna. Yadda Ubangijinka ya fito da kai daga gidanka da gaskiya, wasu jama'a daga muminai suna masu ƙin a haɗu a kafsa yaƙi ɗin. Jagororin dina, farkon wanda ya miƙe sai na Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara mishi da ya miƙe, yayi magana, yayi magana, ya kyautata a maganar da sai na Umar bin Khattab ya tashi, shi ma yayi magana, ya magana, ya kyautata a maganar da ya wadda ta zaburarwa cewa ba wata damuwa. Miqdadu dan Amr ya tashi ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inda lima araka Allah, ka shuɗe duk abin da Allah ya saka maka kawai kai duk inda kace ni fa nanu ma aka muna tare da wallahi rantsuwa da Allah la naqul laka kama qala banu Isra'ila da Musa, ba za mu faɗa maka irin abin da banu Isra'ila suka gaya Annabi Musa ba. Fa zahab anta wa rabbuka, ka tafi kai da Ubangijinka, fa qatila ku yaki, inna hahuna qa'iduna. Suka ce wai muna nan a zaune, mu ba za mu gaya maka haka ba, walakin mu abin da za mu ce izhab anta wa rabbuka, ka tafi kai da Ubangijinka, fa qatila ku yaki, inna mu aqwa muqatila, muna tare da kai ya rasula, muna tare da Ubangijinka masu yaki. Wallazi ba asa bil haqi, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, law sirta bina ila barkil gima, da ka tafi da mu barkil gida, la dalan na aka da mu gwabza yaki tare da kai ya rasulullah, mun yaki wanda yake wato koma bayansa har sai ka isa wannan guri da ake cin barkal jimal. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa alhairi, ya mishi addu'a. To wayannan jagorori da suka tashi mutum uku, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Miqdadu, Allah ya ƙara musu yadda. Dukkanin su muhajiru ne, ko ba su da yawa a cikin rundunar kamar yadda muka gabatar a adadin. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama yana so ya ji ra'ayin jagororin Ansaru, domin su suka fi yawa a rundunar. Kuma idan an yi yaƙin ba a ji daɗi ba, su za su fi shiga cikin wato damuwa. Kuma mitin da aka yi da su lokacin da suke neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira daga Makka ya dawo Madina, a cikin rubutu da aka yi babu sharaɗin za su ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a wajen Madina, a'a, a cikin Madina ne kawai sharaɗin aka yi haka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya ji wani daga cikin su yayi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su gaba da cewa ashiru alayya ayyuhan nasu, mutane ku yi magana, ku nuna me ya kamata mu yi ga halin da muke. Wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi yake da mutanen Madina yake. Kuma sai Allah ya sa jagoran mutanen Madina, marikin tutar su Sa'ad bin Mu'az, sai ya fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su yake. Sai ya tashi ya ce ya Rasulullah, ma'aikin Allah, kaman wannan maganar da mu kake ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce eh, da ku nake. Sa'ad ya ce faqad amanna bika ya Rasulullah, mun ba da gaskiya da kai, fa saddaqna ka, mun gaskata ka, wa shahidna anna ma jita bi huwal haqq, mun tabbatar abin da ka zo da shi shine gaskiya, wa dai naka ala zalika uhudana, mun baka alƙawarin mu kan haka, wa mawasiqana da amanar mu, ala sam'i bisa za mu ji, wa da'ati za mu yi maka biyayya. Hamdu ya Rasulullahi lima arat, ya bakin Allah ka shuɗe ga abin da ka nufa, wallazi ba a saka bil haqqi, na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya, da wusta aratta bina hadal bar, da ka kutsa da mu wannan kogi, fa khutta ka kutsa, la khudnahu ma aka, wallahi za mu kutsa shi tare da kai. Ma ta kallama min rajulin wahid, ɗaya cikin mu ba zai yi jinkiri gare ka ba. Wa ma na karawa an talqa bina aduna gadan, wato ba ma ki ka wato mu gamu da aduwa na makiyan mu gobe, ba ma kin haka. Inna la suburun fil harbi, mu wasu haƙuri ne a yaƙi, suddaqun fil liqa'i, masu gaskiya in an haɗu gab da yaƙi. Wala Allah liyuriyaka minna ma taqirru bi ainuka, Ma taqarrabi ainuka, wallahi Allah zai gwada maka abin da idan ka zai sun yi da shi, wato za mu maka abin da wato za ka yi murna da shi a wannan yaƙi. Fasir bina ala barakati la rasulullah, ka tafi da mu absa albarkar Allah. A wata riwaya sa dan ma zai ya rasulullah, kana kamar kana shayin wato mutanen Madina su ga wato haƙƙi a kanta cewar ba za ta taimake ka ba sai a cikin Madina, kamar kana tuna wannan sharadi da muka ajiye a Aqaba. Yace to ni mai magana da yawun mutanen Madina ne, ya rasulullah, tafi duk inda ka so, ka sadar da igiyar wanda ka so, ka yanke igiyar wanda ka so, wanda ka sadar da igiyar sa mun sadar, wanda ka yanke mun yanke. Ka riki dukiyar mu abin da ga dama, ka ba da abin da ga dama, abin da ka riƙa daga gare mu na dukiyar mu shi muka fi so daga wanda ka ban mana. Umarnin da ka bayar na wani lamari, to wato lamarin mu gaba ɗaya bi ne ga umarnin ka. Rantsuwa da Allah in ka tafi da mu har ka je barki min gimda da nasiran na ma'aka, za mu tafi tare da kai. Na rantse da Allah da za ka kutsa da mu wannan teku, ka kutsa za mu kutsa shi tare da kai. Wannan magana sai ta faranta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai, ya ji daɗin magana da Sa'adu yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu karsashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to siru, ku motsa a tashi a tafi, wa abshiru, ku farin ciki. Inna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, kad wa adami ya mun alƙawari ke da da'ifatu ne ɗayan jama'an nan, ko mu kama Abu Sufyan mu fata dukiyar da take hannun shi, ko kuma a gwabza yaƙi mu yi nasara. Yace wallahi rantsuwa da Allah, laka annil ana, kamar gashi a yanzu anzur ina ganin ila Masari alqaumi, inda za a faffaɗar da kafirai, inda za mu yaƙi mu faffaɗar da kafirai. Sai da haka daga nan rundunar musulmi suka motsa daga wannan guri da suka yada zango da rana. Sai da haka suka bi ta wajen wato wani tudu da ake ce mishi Asafir. Sai da haka suka gangaro daga wannan tudu zuwa wani gari da ake ce mishi Addabba. Sai da haka suka bar Hannana a dama. Wani shi Hannan din wani tudun rairayi ne mai girma kaman dutse. Sai da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wani guri wanda yake kusa da Badar. Sai da haka za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe za mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu san annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana damuwar da muke ciki, Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, ya mana rahama, ya ba mu dace. Wannan sahabbai Allah ya ba mu albarkacin su, albarkacin su Allah ya shayar da mu ruwa wabiri, Allah ya kawo mana ɗauki, ya yi mana halin da muka tsinci kanmu, ya ɗauke mana wannan musibu da wannan annoba da halin fatara da rashi, duk Allah ya ɗauke mana albarkacin su. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq, al-khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq, al-hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.